Bismillah.
Hadiza.
Na?
Allah Akbar.
Ina jin ka.
Subhanallah. Hadiza.
Eh?
Karba mun agogon nan.
Ina ji wallahi, ka fara abu da zaka fara. Ina jin ka.
Hadiza.
Eh?
Hadiza.
Saya saya na.
Na ce ki karba mun agogon nan da Allah.
Zan saya mana aba, bari in gama.
Bani, bani. Bani agogon nan. Ba ki san yau Juma'a ne?
Ai na sani.
Bai kamata ki zo ki same mu a masallaci ba? Allah Akbar. Tar.
Hadiza, baki san ya kamata ki zo ki same mu a masallaci ba? Mun bar ki a nan. Mun same ki a nan, Hadiza. Aba ke kuwa, ya kina wannan abubuwan haka?
Ah, me yasa kuna magana haka? Ai na yi sallah asubar. Kuma na ga isha ya zo, zai sallar duka, in hada duka.
Za ki hada duka? To yanzu
Daga asuba in isha'i ya zo za ki hada, za ki bar azahar, ki bar la'asar, ki bar mangariba, sai isha'i.
Maghrib.
In isha ya zo zai hada duka ai.
Oh, lalle.
Ki gaya mun mai aikin da kike a gida. Ki gaya mun.
Ban ce ba zan yi sallah ba, na ce zan hada duka a isha'i, ko ba haka ba? Saboda kun gani a gida yau, da ina wurin aiki na fa, da ina banki na aiki, me za ku ce wai dole sai zan yi duka sallah?
Ba waje aiki kike ba. Wannan daban, da kina waje aiki na wannan ba rigima. Kina zo na a gida ba ma wani abin kirkin da kike yi sai kina wasa da hon.
Kina ban mamaki Azar.
Allah.
Hadiza, kina ban mamaki.
Kamar ya?
Kina ban, wallahi kina burge ni. Allah.
Da ina wurin aiki na a banki yanzu za ku ce wai ga kwastomomi sun yi layin, sai in je in ce wai zan je in yi sallah.
Habba, yanzu za ki gaya mu kin ji aiki ne? Ai ba wajen aiki kike ba. Wannan daban, da kina wajen aiki ne yanzu za a san cewa kina wajen aiki. Ko ba haka ba ne? Da Allah ki mata magana.
To.
Gaskiya. Ni na gaji.
Hadiza, baki san komin kina yi a duniya nan ba ki da addini, ke ba kowa ba ne a duniyan nan.
Sam.
Addinin Musulunci ya ce sallah daga ya kama asuba, ya kama azahar, ya kama la'asar, mangariba, isha'i, duka ki ringa yin sallah kowane lokacin da ya kamata ki yi. Kin san cewa lokacin da Allah ya yarda cewa mace bata shiga sallah ba ne lokacin watanta. Shi ne Allah ya yarda cewa ba za ki iya ki sallah ba, amma ba ki a wata, ba ki abun da bai da tsafta da ya kamata ki je ki sallah ki yi addu'a.
Allah.
Abba Hadiza, ya kina haka?
Hajiya.
Ko a watan Ramadan ma in kin ga watan ki, azumin da kika bari da baki yi ba, dole dole sai kin kara yin azumi.
Dole
bayan azumi, bayan watan ki sai kin biya azumin da baki yi ba a watan Ramadan.
Dole.
Bayan watan ki dole dole addini ya kasance mana cewa dole sai kin biya azumin nan da baki yi ba. Kuma kina magana banki, saya tukuna, bari miki magana.
Ina ji.
Kina magana kina banki. Banki ma addini ya ce in lokacin sallah yayi a yi sallah.
Gaskiya.
In kuma wurin aikin da kike yi a matsayin addininki, a matsayin wanda suka sa ki aiki, in kin musu kin ce kina son ki yi sallah, In yan wanda suka baki aiki a wurin aikinki in sun ce ba lokaci, kar ki damu aikinki da addininki. Allah ya yarda da ke cewan bayan aiki in kin dawo gida za ki iya ki sallah
Ki hada ba.
To yanzu in an ce ba ni da lafiya fa? In ban da lafiya ya zan yi sallah?
Rashin lafiya daban.
Rashin lafiya daban.
Rashin lafiya daban.
Hadiza, rashin lafiya daban, amma sallah a matsayinki na mace musulma, Ajiya kuma kin je Makka, kin je Madina, ba za ki sallah ba?
Allah akbar. Allah
Ni gaskiya ban san inda kina ihu kamar ni ban san komai ba. Kina faɗa yanzu kamar kai ne kin fi kowa sani.
Hadiza, ba wai na fi sani ba, kin same ni a gidan nan ne, ina gaya miki abin da zai taimaki rayuwanki ne.
Ban ce ba zan yi ba, ban ce ba zan yi ba. Na ce ba zan yi sallan ba.
In kin yi addinin musuluncinki da sosai da yi, Allah ma zai ji addu'o'inki, ko ba ki gane ba? Sallah da dole ya kama dole a matsayinki na musulma, yarinya musulma, mace kin yi kyau haka baki da addini, baki ko islamiyya baki zuwa
Ba da addini. Ni gaskiya ban so haka fa.
Sai Islamiyya ma yanzu.
Ban so haka, ban so, ban so. Ina da addini.
Ko yanzu zaki gaya mun in kina jin yunwa baki ci abinci ba?
Ai zan ci abinci.
Allah Ya zo ya lokacin sallah ya zo baki sanin ba.
Ya ba ki sallah.
Kin ci abinci samu wasa?
Kuna ji abin da yake faruwa ko? Matana ta ki ta yi sallah. Wannan ba wai ana magana a wanke kwanoni ba ne, ba wai a yi girki ba ne, wannan sallah. Ko akwai wani abin da ta ke ma ni kin karibi ba wannan, a'a gaskiya ban yadda ba. Sai ta yi sallah. Haba. Ko su likita ma akwai dole su yi sallah ai. Kuma ta zauna a gida ta can ba za ta yi sallah ba. A'a gaskiya wannan bai yiwu ba. Ko za ku yarda ko ku yi min. Amma ni dai na san ba zan yarda ba. In ko za ka yarda ku sai ku yi min. Ke mata magana to.
Dauda.
Sunana Kasim Yahaya, na fito daga Nijar, jihar Tawa.
Sunana Aminu Muhammad. Na zo daga garin Kano.
Sunana Lawal Haruna. Na zo daga Zaria. Ina number 1 Kwango Road, Tudun Wadan Zaria.
A gaskiya ni na san dai duk macen da dai aka ce ta yi ibada a matsayin tana matarka sai ta ce ba za ta yi ba. To a gaskiya an samu matsala, rabuwa da ita a tare da kai shine alkhairi.
In ko kana yi kilan da haka ba ma kila ba za ka taɓo wani abu na musuluncinka. In ana yin 10 aka ce kar ka yi 5, in kana yi wata rana za ka ƙaro ɗaya zama 6 ana yi, ko kuma 7 ana yi, 3 ne ba a yi. Kaga an samu ƙaruwa. Saboda haka matan nan su ne da gaskiya. Addini bai yarda da mace ta je siyasa tana wani kamfe ba, sai dai zamani ne ya zo da shi, wannan kuma daban.
Wanda ke da mata guda biyu shina aiki a banki ko guda tana aiki a banki, guda kuma ba ta aiki, tana bin shi a masallaci ko zuwa sallah. Gudan kuma saboda aikin da take ba ta samun daman zuwa sallah. Sai dai lokacin da ta samu ƙarin kiya gaba ɗaya take zakuwa ta haɗa gaba ɗaya jumla. To wannan ma shi ma dai ƙaliya ce wadda take ta danganta daga yanayin inda kake zamne, a inda kake aiki, a inda yake a garin da musulunci ke da ƙarfi ko ina ana samun masallatai ne. Bai kamata a ce musulmi duk aikin da kake bi namiji da ko mace a ce ka bar aikin ka shigar ta sai ka ya bar ka bar sallah kan lokacin haka zo ka haɗa su, wannan bai dace ba. Abin da ya dace dai kawai akan ta dai yan garin da ya kamata a ce a musuluncin na nesa na wannan in larura ce ta bara kuma wannan larura, amma dai ka ya dace inda akwai musulmi na da ƙarfi ta riƙa kula da sallah kowane lokaci, dan bai haramun ne a ce salloli gaba za a haɗa su wuri ɗaya. Ya kamata in musulmi ne kula da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ni matana zai yi sallah, zai yi azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba. Ni din ma haka nan ne a masallaci siyasa muna sallah. Allah ya samu abin da mun ka, Allah ya samu abin da ya ba mu mu ci.
Matsayina, in har ina son matsayi na cewa na sa rayuwata da in nemi matsayi cewa ni ɗan siyasa ne tare da mata na cewa suna sa niqab da komi, to in ne haka kamar na shiga wani hali ne na daban. Dalili, a addinance addini na bai yarda da wannan cewa in hita da mata na muna neman wani matsayi na daban ba.
Eh, zan ta bata shawara. Shawarar da ya kamata in bata shine zan dinga bata shawara ne akan kullum cewa ya kamata ta dinga dagewa da ibada, domin shine in baka ibada baka da cikakken wannan sakamako wurin Allah. Dole ne zan dinga yin advice, ina bata shawara, ina bata shawara, ina bata shawara. Idan kuma bata yadda ba, to zan iya rabuwa da ita, saboda addini na ya hane ni da na zauna da macen da bata da addini.
Saboda haka sun fi miji mata, in nace mata na ta cire wannan niqab ko hijab dan ta zo ta mu yi tafiya tare da ita, ta ce ba ta so, ta fi ni gaskiya, kuma ta girmama abin da addini na zo da shi. Annabi Muhammadu bai ce mu yi haka ba. Duk inda mace ke, inda namiji ke hudda, ba a ce mace ta je ta yi ba, sai dai in ya zama da lalura. Lalura kuma wanda za mu ce na yanzu shine cewa asibiti ya zamanto ba likita mace wadda za ta duba ta, namiji zai, dole namiji ya duba, amma in akwai mace wadda za ta duba mace, haka Allah ya ce a yi. Saboda haka siyasa bata ce wai addini, Allah ya yarda da siyasa, gaskiya ne, tunda matsayi ne, dan matsayin nan in ka ce kai kana musulmi ba za ka yi ba, wata ran musuluncin naka ma yafi ƙarfin ka yi.
In ta ce ba za ta je ba, ita ba za ta wannan ba, zan iya yi mata saki ko da saki ɗaya ne. Dama shine musulunci ya ƙayyada. Musulun ya yarda ka saki mace, amma baya so ka saki mace sau uku. Idan ka saki mace sau uku, ta tafi kenan gaba ɗaya. Ko da za ta dawo gurinka, sai wani ya aure ta. To amma idan aka ce ka yi mata saki ɗaya kuna tare, wataƙila Allah zai sa ta yi hankali ta san cewa kai masoyinta ne, kana gaya mata gaskiya. Idan ta yarda ta dawo, sai ka dawo da ita.
Shawara abin da zan bayar, in mace har ta zamanto ba ta iya ruwan ta zama ta riƙe addinin ta, a rabu da ita ta tayi haka. Abin da Allah zai bata dole ta same shi ko a ina ne. Tunda a Najeriya an wayi gari wanda ke kurkuku ma an fito da shi yayi shugaban ƙasa, wanda ke kurkuku ya zo yayi ciyaman. Saboda haka mu tsaya ga Allah, shine mai bayarwa kawai. Mata ba su da laifi, ba su yi laifi ba mata.
To, jama'a, to, kun je abubuwan da suka ce, kun ji matsalan da iyalin nan wanda yake gabansu. To, ni yanzu abin da zan ce miki Hadiza. To, Hadiza, in kin duba da kyau, kin ce kin sallah a magariba. To, kuma kin ce za ki wa. Ai, ba haka ba ne addini ɗin ya ce, kuma ba haka ba annabawa ɗin suka ce. An ce wai a yi sallah sau biyar a rana. Ya kamata ki yi sallah ɗin yadda ya kamata. Ba kawai ki zauna gida kina wasa. To kin ɗauka wayanki kina wasa akan wayanki. Me wannan? Eh? Haba. Kin ce in kina banki, kuma kina banki ma akwai lokacin sallah. To mu ma muna aiki ai. Muna samun lokacin sallah. To ga ki nan baki aiki, kina gida. Sai kallon TV, jin kallon wasa a TV, a wasa da wayanki. Haba Hadiza, ki duba da kyau. Matayen gida kuma ku duba da kyau. Yawancin mu muna haka. Mu ma namiji ɗin mu duba kanmu da kyau. Mu duba abin da addini ɗin ya ce lokacin sallah. Muna haka fa, mu ma mu duba. In ba mu yi sallah ɗin yadda muke, kuma muna duba mu samu abu daga Allah. Mu duba da kyau, maza ɗin ma mu duba sosai. Lokacin sallah a same ka kana shan giya wani guri, ko kuma a same ka kana wasa a lokacin sallah. Haba namiji, ko kuma ka ce saboda aiki ɗin, saboda aikin da nake yi shi yasa ban yi sallah ba. Duba da kyau. Duka aiki ɗin da za ka yi wanda zai hana ka sallah, ka duba aiki ɗin da kyau fa. Ka Je ka samu kanka a cikin abin da baka so. Kun san mu dukanmu nan kamar kasuwa muka zo yi. Dukanmu za mu haɗa kanmu a aljanna Allah yarda. Kan mu je mu sa abin da zai raba mu da Allah saboda wasa, saboda abin duniya, daɗin duniya ya raba mu da sallan mu. Ina mu cire wannan abu a gaban mu, mu yi abin da addini ɗin ya ce, mu yi yadda ya kamata mu yi, mu yi sallah mun lokacin da ya kamata mu yi sallah ɗin, kuma mu yi shi da kyau yadda addini ɗin ya ce, yadda annabi shi ɗin ma ya ce. Kan mu je mu dinga wani muna wasa-wasa abin da bai da kyau, daɗin duniya, abin da bai da kai, abin da za mu bar shi a nan. Tsarara fa muka zo, tsarara za mu tafi. Amma abin da za mu tafi da shi shine yadda muka zauna da Allah. To, abin da muke cewa kenan, mata da maza, mu samu lokaci, mu ba kanmu lokaci, mu dinga sallah mu sosai, mu dinga sallah din, mu dinga sallah mu yadda ya kamata. To, mun san ko muna iya mu haɗa sallah ɗin, amma da muna da lokacin, to me buƙatar haɗa shi? Mu yi shi lokacin da ya kamata. Ba wai mun tsaya muna wasa da wayan mu, muna kiran wani, muna wani abin da bai da kyau, bai da kai. Mu ce saboda shi to muna son mu haɗa mu yi sallah ɗin duka da yamma ko kuma da mu yi da magariba. A wannan bai da kyau. To, ga mu nan kuma mun zo kuma da ƙarshen satin nan a wasan mu al'amuran iyali. To, ni ne kuma alkalin al'amuran iyali na cewa sai mun sake saduwa sati mai zuwa. Allah ya kai mu.
To, kin ji ko Hadiza?
Gaskiya yanzu na ji kuma.
Ba wai muna miki Fada ba ne. Abin da muna gaya miki na kanki na abin da zai miki amfani ne. Ko ba haka ba?
Haka ne. Na gode muku.
Ba damuwa.
Na ji kuma yanzu na gane. Na gane dalili.
Sallah ba?
Na gane amfanin sallah. Kuma zan duka yin sallah din yanzu. Ko ina wurin aiki ne ko me da nika yi zan bari in yi sallah dina. Tunda ban manta da abinci da zan sa a baki ba, ai ba zan manta da sallah ba.
Ba damuwa, a duk maganar da muna gaya miki duk na kanki ne. Ba wai muna miki faɗa ba ne. Kin ji ko?
Ai sallah din ma ina yi ma kaina ne, ba na wani ba ne. Addu'a din da nake yi a kaina ne.
Ba damuwa.
Ta wannan da ba damuwa.
Ba damuwa.
Hadiza, kayan da kike sa ɗin nan ko? Kin fahimta? Ya wannan ma ya zamantau ke musulunci ce. Kuma ya musulmi ma bai zai sallah ba. Kina ji? Mutum ya yi sallah don kansa ne. In kin sallah ba wai kin ba wani mutum sallah ba, don kanki ne. Haba. Ko addini ma ya ce mana mu dinga sallah. Me za a hana mu sallah? Tunda baki mancewa za ki ci abinci, in za ki sha ruwa, in kina jan kashi, ka san za ki sha ruwa. A bai kamata Kashi ba.
To ba damuwa Hadiza. Mun ji ko? Ba damuwa. To mutanen gida, kun ji ko? Daga gida ne, mu ne naku, ku ne namu. Sallah abu mai kyau ne. Ya kamata mace tana da addini. Ki ringa sallanki daga asuba, azahar, la'asar, mangariba, isha'i.
Allah. Ko ina kuke, ko an kaka ji Allahu Akbar.
In an kira sallah, dole ku je ku yi sallah.
ba Abin da kuke yi sai ku je ku yi sallah. Haba.
Ko abinci ne kana son ci, Ka bari, ki bari.
bari. Sallah ko?
Ku je ku yi sallah.
Haba.
Sallah abu mai kyau ne.
abu
Ko ba haka ba?
Haka ƙwarai kam.
Mu yi addini, mu bi Allahnmu. In mun bi Allah Da lada a cikin shi.
Da lada. Yawwa.
Duk sallan da mace ko namiji ya yi, akwai lada a ciki.
Da lada. Haka.
Addini yana da kyau, Islamiya duk ma in ba mu yin komai a gida, mu kai dukanmu mu je, yaranmu mu je Islamiya. In lokaci sallan mangariba ya kusa, za mu dawo gida, sai mu zo mu yi sallah a gida. Saboda haka sallah yana da lada. Ku yi sallah, ku yi addini. Addini na da kyau, addini na da lada. Ba saboda yau ba, saboda gobe ne. Masha Allah.